Shin masu sauraro, ko kun san cewa ƙungiyar Arsenal na son ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich na gaba, Kingsley Coman, a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda? Coman mai shekaru 28 yana yunƙurin barin ƙungiyar Bayern Munich domin samun ƙarin lokacin buga wasa, amma Bayern Munich za ta iya ba da lamunin aro ne kawai idan yarjejeniyar ta ƙunshi zaɓin ɗaukar ɗan wasan a matsayin dindindin a bazara mai zuwa. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya koma Bayern Munich ne daga ƙungiyar Juventus a shekarar 2017, inda a baya shafa shekaru 2 a matsayin aro a ƙungiyar, kuma yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2027 da ƙungiyar ta Bayern Munich. A nan kuma za ku ji cewa wakili Jorge Mendes ya baiwa ƙungiyar Real Madrid damar sayan ɗan wasan baya na ƙungiyar Benfica, Antonio Silva, amma yarjejeniyar za ta iya kasancewa mai cike da ruɗani saboda buƙatar Los Blancos na biyan sa aƙalla euro miliyan 75. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na cikin kasuwa don neman mafita kan mai tsaron baya na hagu, kuma sun gano ɗan wasan ƙungiyar Tottenham Sergio Reguilon a matsayin wanda suke so. Sergio Reguilon ya shafa kakar wasanni ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Manchester United, sannan kuma ya koma ƙungiyar Brentford. Yayin da anan za ku ji cewa dangane da barin Barcelona, Chelsea ta himmatu wajen tuntuɓar Barca game da wanda ya lashe gasar Euro ta shekarar 2024 kuma mai lambar zinari a gasar Olympic, Fermin Lopez. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool na son ci gaba da biyan albashin Martin Zubimendi don siyan shi daga ƙungiyar Real Sociedad. Yayin da har yanzu dai dan wasan yana tattauna kan makomarsa, ko zai bar ƙungiyar tasa ta ƙuruciya wato Real Sociedad, cewar jaridar Mundo Deportivo. Yayin da ita kuma jaridar Daily Mail ta bayyana cewa Manchester City ta ɗauki Pedro Neto a matsayin wanda zai maye gurbin Julian Alvarez, wanda ya koma ƙungiyar Atletico Madrid, amma kuma ɗan wasan Pedro Neto ya kammala koma ƙungiyar Chelsea. Yayin da kuma koci Erik ten Hag yana son ƙungiyar Manchester United ta sake zawarcin ɗan wasan tsakiyar Barcelona Frenkie de Jong, amma Barcelona ba za ta yi tunanin siyar da shi ba har sai ya kai kwatankwacin euro miliyan 75. Shin ko kun san za ku ji cewa Cristiano Ronaldo ya roƙi shugabannin ƙungiyar Al Nassr da su kawo ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Antony ƙungiyar, yayin da shi kuma ɗan wasan Antony baya son komawa Saudiya, yayin da ita kuma ƙungiyar Manchester United take yin duk wata mai yiwuwa domin cire ɗan wasan daga ƙungiyar tata, kuma tana duba yiwuwar dakatar da kwantaraginsa don sauƙaƙa tafiyarsa zuwa ƙungiyar ta Al Nassr. Shin ko kun san ƙungiyoyin da ke hamayya da juna Barcelona da Real Madrid ne ke kula da Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar Liverpool? Dan wasan na ƙasar Ingila yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa uku a Anfield tare da kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk da kuma ɗan wasan gaba Mohamed Salah, waɗanda saura shekara ɗaya a kwantaragin su ya ƙare na Anfield ɗin. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar za ta bai wa ɗan wasan mai shekaru 25 sabon kwantaragi wanda zai samu ƙarin albashin fam 180,000 a duk mako, amma wataƙila hakan bai isa ya shawo kan ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Anfield ba. Alexander Arnold ya ɗauki lokaci kusa da abokin wasansa na Ingila kuma tauraron Real Madrid Jude Bellingham bayan ganinsa a tare biyo bayan hutun da suka tafi a Amurka bayan an kammala gasar Euro. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan gaban Real Madrid Vinicius Junior ya ƙi amincewa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta gasar Saudi Pro League, cewar jaridar The Athletic. Vinicius Junior mai shekaru 24 yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, inda ya zura ƙwallaye 93 a wasanni 263 da ya buga, kuma kuɗin fansar kwantaraginsa sun kasance euro biliyan 1 ne, yayin da yake da kwantaragi har zuwa shekarar 2027 a ƙungiyar ta Los Blancos. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ba shi da sha'awar barin Real Madrid duk da cin zarafi na wariyar launin fata da aka masa a gasar La Liga, kuma ƙungiyar ta gasar Saudi Arabia tana so ta kawo shi gabanin gasar cin kofin duniya da za a yi ta shekarar 2034. Rahoton ya ci gaba da cewa babu cikakkun bayanai game da girman tayin da aka yi a kansa, amma ana tsammanin tayin zai kasance kusan euro miliyan 200. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta ci gaba da neman ɗan wasan ƙungiyar Atletico Madrid Joao Felix, wanda ya shafa kakar wasannin da ta wuce a matsayin aro a Catalonia, amma da alama suna fatan sake ɗaukar sa a matsayin aro ne kawai. Ita ma ƙungiyar Benfica tana sa ido kan tsohon ɗan wasan nata.
A nan za ku ji cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester City Joao Cancelo shi ma zai iya koma ƙungiyar Barcelona a matsayin aro, yayin da ake ikirarin za su biya fam miliyan 6 akan ɗan wasan, wato akan zaman aronsa, sai kuma fam miliyan 17 idan suna son ɗaukar sa na dindindin. A nan kuma za ku ji cewa ana neman fitaccen ɗan wasan Brazil na gaba, kuma Real Madrid ta tuntuɓi ƙungiyar Palmeiras akan ɗan wasan bayan na tsakiya, wato Victor Reis mai shekaru 18, cewa jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma za ku ji cewa ana iya baiwa Manchester City damar siyan ɗan wasa Rodrigo daga Real Madrid yayin da suke neman wanda zai mai gurbin Julian Alvarez. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Bournemouth na zawarcin ɗan wasan baya na Barcelona Julian Araujo, wanda wataƙila za su biya fam miliyan 8.5 kan ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Mexico, cewar jaridar The Telegraph. Ƙarshen labaran namu kenan da muke tafa da su domin ku yanzu. Ku danna mana alamar subscribe domin ci gaba da samun labaran namu.
Ball will fall for